Babban labari da yake tashi a halin yanzu bai wuce takaddama tsakanin gwamnatin ƙasar Amurka da kuma Caracas ba. Ga wanda bai san abin da yake faruwa ba, rundunar sojin ƙasar Amurka sun kama wata babbar tankan mai a iyakar tekun ƙasar Venezuela, wanda zuwa yanzu farashin ɗanyen mai ya yi matuƙar tashi a kasuwannin duniya. Wannan lamari fa ya janyo wani babban takun saƙa da kuma sabon buɗe babin ƙalubale tsakanin gwamnatin Washington da kuma birnin Caracas na ƙasar Venezuela. Zuwa yanzu dai wannan rahoto ya samu karɓuwa daga manya-manyan kafafen watsa labarai na sassan duniya a lokacin da ake tsaka da takaddama tare da takun saƙa a tsakanin iyakokin ƙasar Venezuela da kuma ƙasar Amurka, wanda idan ba ku manta ba, a satukan da suka wuce a baya ƙasar Amurka ta girke manya-manyan jiragen ruwa na yaƙi tare da rundunar dakarun sojojinta a ɓangaren, wanda zuwa yanzu aka bayyana ta samu nasarar nitsar da jirage na ruwa wanda take zargin cewa ana amfani da su ne gurin dillanci ko kuma gurin safarar waɗansu miyagun ƙwayoyi a kan tekun na Latin ƙasar na Latin Amurka, ma'ana ƙasar Venezuela. Masu sharhi sun bayyana wannan mataki fa a matsayin wani al'amari wanda zai iya ƙara rikita zaman lafiyar yankin, wanda aka bayyana cewa zuwa yanzu ana hasashen cewa wannan rikici zai iya sauya salo tsakanin Amurka da kuma Caracas. Ɓullar bidiyon kama wannan tankan mai a yankin Latin Amurka, zuwa yanzu farashin mai yayi tashin gwauron zabi a kasuwannin duniya, yayin da ake ganin wani abu ne mawuyaci ci gaba da jigilar mai daga yankin na Latin Amurka, kasancewar ƙasar Venezuela a matsayin wata babbar ƙasa wacce ke da alaƙa da major marketers na man fetur, ma'ana ƙasashen da suka fi shahara gurin fitar da manya-manyan adadi na gangunan ɗanyen man fetur a kasuwannin. A halin yanzu kafafen watsa labarai da masu zuba idanu da masu sharhi, idanuwansu baki ɗaya ya koma yankin Caracas na ƙasar Venezuela, domin har ka wannan lokaci ƙasar bata fitar da wani raddi ko kuma wani martani a hukumance ba. Sai dai ana ganin cewa za a samu wani babban motsi na siyasa nan da satin da muke yunkurin shiga a nan gaba, matuƙar wannan matsin lamba da ƙasar Amurka ba sassauta a yankin ba. A cikin kwanakin da suka gabata a baya dai an jiyo ministan harkokin waje na ƙasar ta Venezuela yana yaba wa ƙasar Iran sakamakon kasancewarta mai bata goyon baya a lokacin da ƙasar ke fuskantar yanayi na tsanani sakamakon takunkumi da kuma matsin lamba da ƙasar ke fuskanta da ƙasar Amurka, inda aka jiyo shi yana cewa suna matuƙar godiya ga ƙasar Iran bisa tallafi da kuma goyon bayan da take nuna musu a halin tsanani. Yayin da ɓangaren ƙasar Iran, Iran ta yi kira tare da yin Allah wadai ga abubuwan da ta ayyana na ƙalubalantar ƙasar wanda aka zargi ƙasar Amurka da aiwatarwa a matsayin ƙasar Venezuela ƙasa mai cin 'yancin gashin kanta, inda ƙasar ta Iran ta buƙaci cewa a gaggauta ɗaukan matakan da suka dace na diplomasiya domin warware rikicin da yake gudana ta hanyoyin maslaha tsakanin ƙasar Amurka da kuma fadar mulki ta Caracas. A nashi ɓangaren, shugaban Amurka Trump dai yana kallon ƙasar Venezuela a matsayin wata ƙasa da ke ba da gudunmawa gurin ci gaba da safarar magunguna waɗanda ake sha domin maye waɗanda ba su kamata ba, kuma wanda ya ayyana sanya dokar ta ɓaci akan harkokin zirga-zirgar jiragen ruwa na yankin, wanda ya ayyana wannan jirage da jiragen safarar waɗannan miyagun ƙwayoyi. A ɓangare guda kuma, shugaban ya ayyana cewa zuwa yanzu ya ayyana sanya dokar fara wannan yaƙi da miyagun ƙwayoyi ta hanyar amfani da ƙasa, ma'ana daga abin ya faro daga saman teku, jiragen da suke wucewa, zuwa yanzu kuma ya ayyana wannan yaƙi a zuwa ƙasa, ma'ana ta hanyar amfani da motoci ko kuma waɗansu maɗaukai wanda suke tafiya ta dandagariyar ƙasa. Yayin da a satukan da muka ban kwana da su a baya, mun ji cewa ƙasar ta Amurka ta ayyana kulle sararin samaniyar ƙasar ta Venezuela sakamakon wani sabon al'amari wanda shugaban ƙasar ya ayyana katse jigilar waɗansu jirage wanda ya bayyana cewa suna da alaƙa da ƙasar Amurka ko kuma abokanan kasuwanci na ƙasar Amurka, wanda a biyo bayan wannan dalili ne shugaban ƙasar na Venezuela ya ayyana wannan dakatarwa. Sai dai a ɓangaren sa an ji shugaban Amurka Trump ya mai da martani ta inda a ɓangaren haka ya tabbatar da cewa zuwa yanzu sararin samaniyar ƙasar Venezuela ya kasance a kulle, inda a cikin hoton tauraron ɗan adam aka ga ɗaruruwan jirage suna kaucewa tare da yin ƙaura akan bi ta sararin samaniyar ƙasar sakamakon jawabin gargaɗi da shugaban ƙasar ta Amurka Trump ya aiki akan wannan al'amari.